Muna amfani da wannan majalisi mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Jami'ar Bayero Sabuwa a garin Kano. Muna miƙa jaje da ta'aziyya da kuma addu'a ta alkhairi ga 'yan uwanmu mutanen Maiduguri, Borno, da Allah ya jarrabe su da ambaliyar ruwa a wannan sati. Allah ya jarrabe mutanen Maiduguri da ambaliya ta ruwa da an yi asarar rayuka, an yi asarar dabbobi, an yi asarar dukiya da ba za ta misaltu ba. A yanzu dai, a iya yadda muke bibiya, babu wani alƙalami da ya iya ƙayyade haƙiƙanin asarar da aka yi ta rayuka da kuma dukiyoyi da aka yi asara. Masana suna cewa sama da shekara 30 ko fiye da haka ba a taɓa yin wani ambaliya na ruwa da ya zo ya ci wannan gari na Maiduguri irin wannan ambaliyar ruwa ba. Da haka gaskiya 'yan uwanmu da suke garin Maiduguri suna cikin tashin hankali, suna cikin firgici, suna cikin damuwa, suna kuma cikin alhini wallahi. Gidaje sun rushe bila adadin, wasu gidajen na ƙasa ne dama. Don haka kawai ruwan da ya zo ya sha gidan sai ya sauka. Wasu da yara jarirai a ciki. Wata mata, wani ɗan uwa yake cewa suna kallonta da ita da ɗiyarta, wani ya yi ƙoƙari ya ƙwato ta kada ruwa ya tafi da ita, haƙura ya ƙyale ta haka ta ruwan ya tafi da ita, da ita da ɗiyarta duk suka mutu. Akwai wuraren da in ka zo sai dai ka rinka ganin rufin kwano kawai, ya fi ƙarfin mutane. An yi ambaliyar ruwa sosai, wasu dama-damai ne suka faffashe, ruwan ya yi yawa, ya ɓalle, ya biyo har hanyar da bai saba yana bi ba. Yadi-yadi na sai da motoci na miliyoyin kuɗi. Da daddare ruwan ya fara zuwa, da daddare ana kwance. Mota ta miliyan kaza ba za ka ganta ba. Duk motar da ruwa ya riga ya sha kanta, wannan motar kwandem, da wahala ta tashi. Kun san kissar tsunami, abin da ya ta faruwa na asara da suka yi ta yi da motocinsu da aka yi ta kawo mana a nan. Kaga mota mai tsada an sai da ita arha, amma fa ba za ta je ko ina ba, sai dai asara ta ta zama ta gwangwan. To masu kuɗi kurin masu sai da motoci, asarar da suka yi da motoci a ma'aikatu, ruwa fa har asibiti fa, ruwa har gidan Shehun Borno fa, ruwa har cikin masallaci. Ruwa ya ci wurare da yawa. Muna addu'a a wannan majalisi mai albarka, ya Ubangiji, 'yan uwanmu da suke garin Maiduguri da kewaye da ƙauyuka da Allah ka jarabe su wannan, Allah ka san me yasa ka ɗora musu wannan, Allah ka yaye musu. Duk asarar da aka yi, Ubangiji Allah ka ninka musu da alheri. Ya Ubangiji, ka mayar musu da abin da suka rasa. Yanzu akwai barazana kamar haka: barazanar rashin wurin zama. Dan duk wanda ruwa ya ci gidansa, to har yanzu ruwan, har yanzu wani gidan da kwale-kwale ake zuwa. To ina zai kwanta? Ina gadonsa? Ina katifarsa? Ina takaddu? Ina abubuwa masu muhimmanci da ba a so ruwa ya taɓa? Duk an yi asararsu. To ba wurin zama. Makarantun firamaren su ma ruwa ya ci. Wani ya ce an kai su wani wuri gaba ɗaya ciyawa ne, sai a ɗauki katifa a wulla maka da kai da matarka da 'ya'yanka, katifa guda ɗaya a cikin ciyawa, cikin jiƙa, haka za ka kwanta. Ga sauro. Wasu akan daji, wa akan duwatsu, ai wasu ba akan duwatsu, akan bishiya. Wani fadan ransa ya kuɓuta bishiya ya hau. To yanzu mutanen nan da suka rasa wurin zaman su, ina za a kai su?
Allah kiyaye kada a sake ƙirƙiran wani IDP camp ɗin, wani wurin gudun hijira kuma daban bayan na faɗa da aka yi na Boko Haram. To ga kuma 'yan gudun hijiran ambaliyar ruwa. Maiduguri, Allah ya jarabe su gaskiya. Allah ya mayar musu alkhairi. Akwai barazanar yunwa, ba abinci. Wani ɗalibi na yake gaya min, ya ce, "Malam, ruwa ya shiga kasuwa, shaguna an yi asara. Ruwa ya jika abinci, shagunan abinci ya jike gaba ɗaya. An yi asara, ruwa ya tafi da wasu abubuwan, har gidan zoo sai da ruwa ya ɓalla. Aka ɗauki hoton zaki yana ta gudu, zaki ya fita, kada ta fita, namun daji duk sun fita. Gidan kurkuku ma na mutane da aka ɗaure shi ma ruwa ya fasa shi. Su ma sun yi ta tsallaka, sun ta koyan ruwa, suna linƙaya, suna gudu, suna fita." Muna jajewa mai girma gwamnan a Maiduguri, Borno, mai girma Zulum, Allah ya saka maka da alkhairi, kana ƙoƙari, kowa ya shaida ƙoƙarin da kake yi. Allah maka albarka, Allah saka maka da alkhairi. Muna fatan ƙoƙarin da kake yi za ka daɗa ninkawa. Mun ga fuskarka, mun ga kukanka, mun ga baƙin cikin da ka nuna. Yana Saudiya ya baro aikin da yake, take ya hawo jirgi ya dawo. Ana ce masa ruwa ya ci garinsa, ya tsallaka ya taho, ya baro duk abin da yake. Mun ga ƙoƙarin da federal government ta yi ta hanyar turo mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya nuna dattaku, ya nuna karamci, ya kuma nuna shi ɗan gari ne, kuma ya nuna tausayi. Mun ga hotonsa, mun ga yadda ya ta shiga ruwa, mun ga yadda ya ta sa ƙananan kaya kamar mai linƙaya da kamun kifi. Haka ake son a ga shugabanni idan masifa ta samu talakawa a ganku nan da nan. Mun ji daɗin wannan abin da mataimakin shugaban ƙasa ya yi, Allah saka masa da alkhairi, da shi kansa gwamna abin da ya yi, Allah saka masa alkhairi. To muna jiran kuma alkawarin da aka yi na taimaka waɗannan bayin Allah, a taimaka musu, a tallafa musu. Gaskiya federal government ya kamata ta kai kaito ta duba mutanen Maiduguri, a kai musu wani agaji na gaggawa. In ta kai ma a nemi taimako ne a ƙasashen waje don a taimaki mutanen Maiduguri, a gina musu gidajensu, a kawo musu abinci ba ƙaƙƙautawa. Asarar da suka yi a mayar musu, 'yan kasuwan da suka yi asarar da a mayar da musu. Idan gwamnati ta yi wannan, gaskiya ta kyauta. Kuma mai girma mataimakin shugaban ƙasa mun ji ya ce sun danka komai ga shi mai girma gwamna Zulum, insha Allah ta'ala zai yi iya ƙoƙari. Daman yana yi, mun sani, kuma mun san yanzu ma wallahi zai yi, amma dai muna daɗa ƙarfafa a taimaka waɗannan mutane. Bayan gwamnati, bayan gwamnatin tarayya, bayan gwamnatin jiha, to mu ma, mu, ni da ku talakawa da duk wanda yake iya sauraron mu a duk duniya gaba ɗaya, ana buƙatar taimako da tallafi da agaji. A duba ƙungiyoyi da gwamnati ta kafa da kuma ƙungiyoyi na addini a Maiduguri, a tara tallafi da taimako a aika musu, kamar yadda aka yi ta nuna 'yan uwantaka, aka yi ta tada tireloli tireloli na abinci da sutura da kayan sakawa a lokacin faɗan Boko Haram daga jihohi daban-daban aka yi ta kaiwa Maiduguri. To muna son mutanen Najeriya ku nuna wannan karamci, ku nuna wannan mutunci, ku nuna wannan kima wa mutanen Maiduguri. Don haka muna sanar da masallatai, na san insha Allah ta'ala za a samu sanarwa daga ƙungiyoyi na addini, za a yi sanarwa na a nemi taimako a masallatan Juma'a da kuma attajiranmu da 'yan siyasanmu a kai musu taimako. Amma dai muna sanar da duk wanda Allah ya sa ya ji, duk wani masallacin Juma'a, don Allah gobe idan an yi sallah, alal aƙalli a nemi taimakon sutura, kayan sakawa na yara, kayan sakawa na matan aure da 'yan mata, kayan sakawa na dattawa, sutura da yadudduka da atamfofi. Don Allah a nemi taimako a masallatanmu na Juma'a, a tara waɗannan kayayyaki a yi packaging, sai kuma a jira a ji wace jiha za a kai wannan taimako, ma'ana wani ɓangare za a kai taimakon don ya isar ma waɗanda abin ya shafe su.
Ba laifi bane idan masallatai sun tara maƙudan kuɗi, sun tara asusu na taimakon mutanen Maiduguri. Wannan in an yi haka da sunan masallatai da ƙungiyoyi na masu wa'azi da malamai, to gaskiya da an taimaka ƙwarai-ƙwarai da gaske. Ƙungiyoyin 'yan kasuwa, muna kira gare ku, ku haɗa wata haɗaka ta ƙungiya da za ku tara kayan abinci, fulawa ne, shinkafa ne, taliya ne, makaroni ne, masara ne, dawa ne, gero ne, da dukkan kayan masarufi. A matsayinku na 'yan kasuwa masu albarka, ku tara waɗannan taimako, ku yi shi a ƙa'idance, ku nemi gwamnati ta ba ku iko da dama a kai wa mutanen Maiduguri wannan taimako, za su ji daɗi ƙwarai. Kuma wannan ambaliya, ku sani cewa ba wai iya Maiduguri kaɗai ta shafa fa, ruwan nan ba daina shi aka yi ba, yana nan a wani ɓangare na Jos ya same su, wani ɓangare na Kano ma bincike ya nuna akwai wannan ambaliya, da Jigawa da kuma wasu wurare da ake hasashen masana sun ce matuƙar ruwan nan bai tsaya ba, za a iya samun fashewar wasu dam-dam da kuma ambaliyar ruwan nan ba a fa ƙare ba. Allah kiyaye. Don haka iya abin da za mu iya yi, mu yi musu addu'a, Allah ya mayar musu alkhairi kuma Allah ya taƙaita. Sannan kuma mu faɗakar da gwamnati ta taimaka, kuma mun ga alama barakatuh. Saboda ƙurewar lokaci, tambaya guda ɗaya za mu amsa, sati mai zuwa sai mu amsa sauran insha Allah. Abu na farko, muna amfani da wannan majalisi mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Jami'ar Bayero Sabuwa a garin Kano. Muna miƙa jaje da ta'aziyya da kuma addu'a ta alkhairi ga 'yan uwanmu mutanen Maiduguri, Borno, da Allah ya jarrabe su da ambaliyar ruwa a wannan sati. Allah ya jarrabe mutanen Maiduguri da ambaliya ta ruwa da an yi asarar rayuka, an yi asarar dabbobi, an yi asarar dukiya da ba za ta misaltu ba. A yanzu dai, a iya yadda muke bibiya, babu wani alƙalami da ya iya ƙayyade haƙiƙanin asarar da aka yi ta rayuka da kuma dukiyoyi da aka yi asara. Masana suna cewa sama da shekara 30 ko fiye da haka ba a taɓa yin wani ambaliya na ruwa da ya zo ya ci wannan gari na Maiduguri irin wannan ambaliyar ruwa ba. Da haka gaskiya 'yan uwanmu da suke garin Maiduguri suna cikin tashin hankali, suna cikin firgici, suna cikin damuwa, suna kuma cikin alhini wallahi. Gidaje sun rushe bila adadin, wasu gidajen na ƙasa ne dama. Don haka kawai ruwan da ya zo ya sha gidan sai ya sauka. Wasu da yara jarirai a ciki. Wata mata, wani ɗan uwa yake cewa suna kallonta da ita da ɗiyarta, wani ya yi ƙoƙari ya ƙwato ta kada ruwa ya tafi da ita, haƙura ya ƙyale ta haka ta ruwan ya tafi da ita da ita da ɗiyarta duk suka mutu. Akwai wuraren da in ka zo sai dai ka rinka ganin rufin kwano kawai, ya fi ƙarfin mutane. An yi ambaliyar ruwa sosai, wasu dama-damai ne suka faffashe, ruwan ya yawa ya ɓalle ya biyo har hanyar da bai saba yana bi ba. Yadi-yadi na sai da motoci na miliyoyin kuɗi. Da daddare ruwan ya fara zuwa, da daddare ana kwance. Mota ta miliyan kaza ba za ka ganta ba. Duk motar da ruwa ya riga ya sha kanta, wannan motar kwandem da wahala ta tashi. Kun san kissar tsunami, abin da ya ta faruwa na asara da suka yi ta yi da motocinsu da aka yi ta kawo mana a nan, kaga mota mai tsada an sai da ita arha, amma fa ba za ta je ko ina ba, sai dai asara ta ta zama ta gwangwan.
To masu kuɗi kurin masu sai da motoci, asarar da suka yi da motoci a ma'aikatu, ruwa fa har asibiti fa, ruwa har gidan Shehun Borno fa, ruwa har cikin masallaci. Ruwa ya ci wurare da yawa. Muna addu'a a wannan majalisi mai albarka, ya Ubangiji, 'yan uwanmu da suke garin Maiduguri da kewaye da ƙauyuka da Allah ka jarabe su wannan, Allah ka san me yasa ka ɗora musu wannan, Allah ka yaye musu. Duk asarar da aka yi, Ubangiji Allah ka ninka musu da alheri. Ya Ubangiji, ka mayar musu da abin da suka rasa. Yanzu akwai barazana kamar haka: barazanar rashin wurin zama. Dan duk wanda ruwa ya ci gidansa, to har yanzu ruwan, har yanzu wani gidan da kwale-kwale ake zuwa. To ina zai kwanta? Ina gadonsa? Ina katifarsa? Ina takaddu? Ina abubuwa masu muhimmanci da ba a so ruwa ya taɓa? Duk an yi asararsu. To ba wurin zama. Makarantun firamaren su ma ruwa ya ci. Wani ya ce an kai su wani wuri gaba ɗaya ciyawa ne, sai a ɗauki katifa a wulla maka da kai da matarka da 'ya'yanka, katifa guda ɗaya a cikin ciyawa, cikin jiƙa, haka za ka kwanta. Ga sauro. Wasu akan daji, wa akan duwatsu, ai wasu ba akan duwatsu, akan bishiya. Wani fadan ransa ya kuɓuta bishiya ya hau. To yanzu mutanen nan da suka rasa wurin zaman su, ina za a kai su? Allah kiyaye kada a sake kirkiran wani IDP camp ɗin, wani wurin gudun hijira kuma daban bayan na fada da aka yi na Boko Haram. To ga kuma 'yan gudun hijiran ambaliyar ruwa. Maiduguri, Allah ya jarabe su gaskiya. Allah ya mayar musu alkhairi. Akwai barazanar yunwa, ba abinci. Wani ɗalibi na yake gaya min, ya ce, "Malam, ruwa ya shiga kasuwa, shaguna an yi asara. Ruwa ya jika abinci, shagunan abinci ya jike gaba ɗaya. An yi asara. Ruwa ya tafi da wasu abubuwan, har gidan zu sai da ruwa ya ɓalla. Aka ɗauki hoton zaki yana ta gudu, zaki ya fita, kada ta fita, namun daji duk sun fita. Gidan kurkuku ma na mutane da aka ɗaure shi ma ruwa ya fasa shi. Su ma sun yi ta tsallaka, sun ta koyan ruwa, suna linƙaya, suna gudu, suna fita." Muna jajewa mai girma gwamnan a Maiduguri, Borno, mai girma Zulum, Allah ya saka maka da alkhairi, kana ƙoƙari, kowa ya shaida ƙoƙarin da kake yi. Allah maka albarka, Allah saka maka da alkhairi. Muna fatan ƙoƙarin da kake yi za ka daɗa ninkawa. Mun ga fuskarka, mun ga kukanka, mun ga baƙin cikin da ka nuna. Yana Saudiya ya baro aikin da yake, take ya hawo jirgi ya dawo. Ana ce masa ruwa ya ci garinsa, ya tsallaka ya taho, ya baro duk abin da yake. Mun ga ƙoƙarin da federal government ta yi ta hanyar turo mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma ya nuna dattaku, ya nuna karamci, ya kuma nuna shi ɗan gari ne, kuma ya nuna tausayi. Mun ga hotonsa, mun ga yadda ya ta shiga ruwa, mun ga yadda ya ta sa ƙananan kaya kamar mai linƙaya da kamun kifi. Haka ake son a ga shugabanni, idan masifa ta samu talakawa a ganku nan da nan. Mun ji daɗin wannan abin da mataimakin shugaban ƙasa ya yi, Allah saka masa da alkhairi, da shi kansa gwamna abin da ya yi, Allah saka musu alkhairi. To muna jiran kuma alkawarin da aka yi na taimaka waɗannan bayin Allah, a taimaka musu, a tallafa musu. Gaskiya federal government ya kamata ta kaikaito, ta duba mutanen Maiduguri, a kai musu wani agaji na gaggawa. In ta kai ma a nemi taimako ne a ƙasashen waje don a taimaki mutanen Maiduguri, a gina musu gidajensu, a kawo musu abinci ba ƙaƙƙautawa. Asarar da suka yi a mayar musu, 'yan kasuwan da suka yi asarar da a mayar da musu. Idan gwamnati ta yi wannan, gaskiya ta kyauta. Kuma mai girma mataimakin shugaban ƙasa mun ji ya ce Sun danka komai ga shi mai girma gwamna Zulum. Insha Allah ta'ala zai iya ƙoƙari, daman yana yi, mun sani, kuma mun san yanzu ma wallahi zai yi, amma dai muna daɗa ƙarfafa a taimaka waɗannan mutane. Bayan gwamnati, bayan gwamnatin tarayya, bayan gwamnatin jiha, to mu ma, mu ni da ku talakawa da duk wanda yake iya sauraron mu a duk duniya gaba ɗaya, ana buƙatar taimako da tallafi da agaji. A duba ƙungiyoyi da gwamnati ta kafa da kuma ƙungiyoyi na addini a Maiduguri, a tara tallafi da taimako a aika musu, kamar yadda aka yi ta nuna 'yan uwantaka, aka yi ta tada tireloli tireloli na abinci da sutura da kayan sakawa a lokacin faɗan Boko Haram daga jihohi daban-daban, aka yi ta kaiwa Maiduguri. To muna son mutanen Najeriya ku nuna wannan karamci, ku nuna wannan mutunci, ku nuna wannan kima wa mutanen Maiduguri. Don haka muna sanar da masallatai, na san insha Allah ta'ala za a samu sanarwa daga ƙungiyoyi na addini, za a yi sanarwa na a nemi taimako a masallatan Juma'a da kuma attajiranmu da 'yan siyasanmu a kai musu taimako. Amma dai muna sanar da duk wanda Allah ya sa ya ji, duk wani masallacin Juma'a, don Allah gobe idan an yi sallah, alal aƙalli a nemi taimakon sutura, kayan sakawa na yara, kayan sakawa na matan aure da 'yan mata, kayan sakawa na dattawa, sutura da yadudduka da atamfofi. Don Allah a nemi taimako a masallatanmu na Juma'a, a tara waɗannan kayayyaki, a yi packaging, sai kuma a jira a ji wace jiha za a kai wannan taimako, ma'ana wani ɓangare za a kai taimakon don ya isar ma waɗanda abin ya shafe su. Ba laifi ba ne idan masallatai sun tara maƙudan kuɗi, sun tara asusu na taimakon mutanen Maiduguri. Wannan in an yi haka da sunan masallatai da ƙungiyoyi na masu wa'azi da malamai, to gaskiya da an taimaka ƙwarai-ƙwarai da gaske. Ƙungiyoyin 'yan kasuwa, muna kira gare ku, ku haɗa wata haɗaka ta ƙungiya da za ku tara kayan abinci, fulawa ne, shinkafa ne, taliya ne, makaroni ne, masara ne, dawa ne, gero ne, da dukkan kayan masarufi. A matsayinku na 'yan kasuwa masu albarka, ku tara waɗannan taimako, ku yi shi a ƙa'idance, ku nemi gwamnati ta ba ku iko da dama a kai wa mutanen Maiduguri wannan taimako, za su ji daɗi ƙwarai. Kuma wannan ambaliya, ku sani cewa ba wai iya Maiduguri kaɗai ta shafa fa. Ruwan nan ba daina shi aka yi ba, yana nan a wani ɓangare na Jos ya same su, wani ɓangare na Kano ma bincike ya nuna akwai wannan ambaliya, da Jigawa da kuma wasu wurare da ake hasashen masana sun ce matuƙar ruwan nan bai tsaya ba, za a iya samun fashewar wasu dam-dam da kuma ambaliyar ruwan nan ba a fa ƙare ba. Allah kiyaye. Don haka iya abin da za mu iya yi, mu yi musu addu'a, Allah ya mayar musu alkhairi kuma Allah ya taƙaita. Sannan kuma mu faɗakar da gwamnati ta taimaka, kuma mun ga alama.